Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu, shirin da a koda wani lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun daga kan masu gidajen dambe, 'yan dambe da kuma 'yan kallo. A wannan sati ga mu mun sake lalubo Autan na Aisha, ɗan wasa na ɓangaren Gurmaɗa, wanda da zai fafata wasa ranar Ladi nan da shi da Ayi Kullum, kuma sai ya ji tsoron Ayi Kullum, ya kira Ayi Kullum a waya ya ce dan Allah Ayi Kullum kar ka zo. Dalilin da ya sa Ayi Kullum bai zo ba kenan. Da mu sai da na auna ƙirjin Autan na Aisha tun a lokacin da dina dakan uku uku. To kafin dai mu tsunduma cikin wannan shiri, zan ba Autan na Aisha lokaci. Akwai Alhaji Usman Benin Republic. Na san ina jin Ina jin an ambaci Alhaji Usman, na san sai in ji gaban ka yayi wani fari, saboda ka san cewa kaya suna zuwa ko.
Hannun dama ka raba ka ba kowa. Gaskiya ba, hannun dama ka raba ka ba kowa.
Alhaji Usman Benin Republic, za mu tattauna da yaranka. Abinda nake so dai ka bai shawara, dan Allah kai ya ƙara kiran, idan wannan karan an sa masa wasa shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Ka bai shawara da Allah kai ya ƙara kiran aljanin Bahagon Nasarawa ya ce masa kai ya zo. Wancan karin ya kira Ai Kullun auya ya ce Ai Kullun yayi haƙuri dan Allah kai ya zo. To wannan satin an sa masa dambe na naira 100,000 da shi da aljanin Bahagon Nasarawa. Autan na Aisha, zan dan baka lokaci kafin in zo kan wasan da zaka fafata da kai da aljanin Bahagon Nasarawa. Me zaka ce da yan kallo?
To assalamu alaikum mutanen duk duniya gaba ɗaya, Gurma da Jamus kuda, ina gaida ko da ko, ina kwa fata alkhairi. Irin su Alhaji Usman Malabin, hannun dama ka raba ka ba kowa. Mai gida Sili, ina ma fata alkhairi. Irin su Alhaji Akashi Ankari, irin su mai gida Salisu, ina musu fata alkhairi, kuma ina gaishe su kowa dai wanda a Gurma da a taya mu da addu'a Allah da aljanna ba gurnata za mu yi dambe a ranar Lahadi. Dama na mai kisa biyu, bai rama ko guda ba.
Bahagon Alkawo ni ba a gabana aka yi ba. Amma menene yasa? Ni na ji na dan taba ka na sai inda kaman katako.
A'a.
Ya kan.
Ƙarfin ne.
Wai me yasa da Allah wancan satin ka kira aljani, ka kirawo Ayi Kullun, ka ce dan Allah ka yesu? Ina so yan kallo ka gaya musu menene yasa ka kirawo suka ce ka yesu.
Ai a kullum ban da malam ba ne bayan ta haike cegi. Kawai na kuɗi ne yan jariya. Ni ban taɓa kira wani ɗan dambe a zaman damben kuɗi da wani ɗan dambe wayancin wani ɗan dambe kai ya zo saboda ina tsoro. Ai babu ɗan damben nan a duniya, ban ga ɗan damben nake tsoro in dai wanda nake dambe shi ne. In dai in ka buge ne in buge ka, faɗuwa guda ce fa.
Da kai da Ayi Kullun ka ce ba ku taɓa damba ba.
Ba mu taɓa dambe ba.
To amma wannan mun samu rahoto ne, wato irin mun samu magana ta ƙarƙashin ƙasa daga gurin waɗin ku wai kai ka buga masa waya ka ce kai yazo.
Kai, duk keja ce.
Gangan ne ko?
Duk keja ce ta mutane.
To yanzu wannan Bahagon aljanin Bahagon Nasarawa, ka ce kisa biyu kai masa.
Kisa biyu na mai.
Da ina da ina kake buge shi?
Na buge shi a nan Maraban Nyanya.
Ka kuma buge
Na buge shi Lagos, gida ne ma in na iske ya zo gida na buge, na je gida na buge shi.
To yanzu wannan dambe aljanin Bahagon Nasarawa ya kira a waya ya ce ba wata na Aisha ko na Aishan aka kawo.
To a Aisha ba to ba, autan yanzu kuma ayi kullum.
Ko na Aishan. Ya ce ko Aisha ce ta zo sai ya kawo ta.
To ai kuma ayi kullun tsoro ne ya hana shi zuwa a nan Nasara.
Ai Kullun din ba kai ka kira shi a waya?
Haka duk wannan nikejan mutane ce.
Ba kai ka kira shi ba?
Wallahi tsoro ne, tsoro ne ya zo in waɗi in waɗi.
To ai shi aljanin ba Ayi Kullun shi ya ce kai ne ka tsoro kai ka kira shi. Amma mu je a je ma tunda bai zo ba za mu iya cewa tsoro din ne. Yanzu magana muke ta aljanin Bahagon Nasarawa. Ka ce ka taɓa buge so biyu. Wannan da mata ƙara haɗa ku yanzu da shi na naira 100,000. Me zaka cewa? Wani alfahari zaka yi wa kana ganin cewa kada zai goge zero ko kuma ba zai goge zero ba?
To wannan dai zowanta ne ita dambe, kuma faɗuwa zowanta ne. Kowa dai roƙo yake Allah ya ba ko mai rabo sa'a. Ni ina fatan Allah ka bani sa'a in buge a gaban iyayen gida ne.
Da yawa 'yan dambe suna cewa ba sa jin daɗin dambe da kai. Me yasa?
A kawai zowanta ne kuma daga wasa ne. Kaga wani yanzu haka wani na iya ina jin daɗin dambe da ni ko ba. Wani ko bai iya jin daɗin dambe da ni, faɗi ɗaya bai yi. Amma ni ma akwai wanda ban jin daɗin dambe da shi. Ni ma akwai wanda bai jin daɗin dambe da ni.
Yanzu in na tambaye ka a cikin 'yan dambe waye baka jin daɗin dambe da shi?
A cikin 'yan dambe.
Wanda idan ka gan shi kana ganin sa sai gaban ka yanke riyu ya faɗi.
Gaskiya babu. Yanzu in nace ina jin tsoron ɗan dambe, ina jin tsoron dambe da shi.
Ai ko ina jin tsoron dambe shi ba zan faɗi ba.
A shi yasa nace ka gaya min ai.
A'a, in faɗi.
Yanzu ni da kai ne, ba kowa ke kallon mu ba.
In faɗi kuma mai shi ya jiya ya samu wajen latsa na, ai ban faɗi. Ko mutum na ji ina jin tsoron da a ɗan jarida.
Akwai dai wanda kake jin daɗi sauran akwai dai wanda kake ji kenan.
Kowa akwai wanda bai jin daɗin dambe da shi. Kowa shi ɗan dambe, komin dambe ka sai ka samu wanda ba ka jin daɗin dambe da shi.
To dan Allah ka gaya min wa kake jin tsoron.
A wallahi ban faɗi ya jiya kuma ya iske ni ya zo na. Wallahi ba zan faɗi. Ko ina jin tsoron dambe ɗan dambe, ai ba zan faɗi ni a zuciya ta ɗaya zan bari. A wani ma wanda nake kusa gare ba zan faɗi mai ba. Ka san ai magana tana iya tashi.
To tunda yanzu tunda baka ga wanda kake jin daɗin tsoron dambe da shi ba. To wane ne kuma kake jin daɗin dambe da shi?
A'a.
A wanda kake jin daɗi, ai wannan daɗi da ai tunda ka yanzu kana jin tsoron wancan ba ka faɗa ba, wanne ne kuma kake jin daɗin dambe da shi?
A ita daɗin dambe ga mutum sa'a ne. In Allah ɗora ka sama mutum kana buge kan, akwai ran da fa sa'an za ta juya ta zo kusa gare kai ma aka buge ka. Dambe tana da haka. Amma ban cewa wai wani wai ai wani ya zan a shawo gare ni, a'a, ni ban iya cika baki.
Ba a shawo ba, daɗin dambe aka ce, ba wai daɗi daɗi na ce, wai wanda kake jin daɗin dambe da shi muka ce, ba wai wanda kake bugewa ba.
Ni ɗan dambe kowa ina jin daɗin dambe da shi.
Kowanne?
Kowanne, ko da wata.
To yanzu me zaka ce min, wani albishir zaka yi min, wani alƙawari zaka yi wa Gurmaɗa? Amma wannan karin ban taɓa ƙirjin ka ba. Wani albishir zaka yi wa Gurmaɗa?
Ina ma Gurmaɗa albishirin da yaddan mai duka da yaddan mai sama, in Allah da yadda Annabi Muhammadu zan kawo aljanin Bahagon Nasara in Allah da Gurmaɗa da kudu ku taya mu da addu'a. Kun san akwai maja tsakanin mu da ku, sun ce muna maja tsakanin Haka sun ka ce.
Okay, kuna maja da kuda?
To kudu ma da kudu ku za su sa kallo, ku za mu sa da addu'a, ku taya mu da addu'a.
Masu kallo da sauraron mu, kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba da sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku irin waɗannan shirye-shirye a kowane lokaci. Kuma masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma X wato Twitter kenan, za ku bibiye mu a tashar mu ta Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya a YouTube kenan. Masu bin mu kuma a Facebook, za ku lalabe mu a tashar mu ta DTV Hausa da Matatar Gaskiya. Masu bin mu a TikTok da Instagram da kuma X wato Twitter kenan, shi ma za ku lalabe mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya domin samun irin waɗannan ƙayatattun wasanni da kuma firarraki. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.